Mafarkin wuta ta kama a jikin gini, irin gindin soket haka inda ake jona waya caji haka, sai kuma ya zama sun ce ma wani yayansu ya je ya kashe, sai ya ce ba zai kashe ba, har mutane suke cewa za su shigo daga waje su je su kashe. To kuma a cikin mafarkin sai ya zama na cewar su ma ba su ga wutar ba dai, ana gaya musu ga wuta ne, amma kuma su ba su ganta ba. Shi labarin wuta labari ne mai ɓacin rai ko tashin hankali ko damuwa, amma dai ba mutuwa ba ne. Dan an samu wani da bai san fassarar mafarki ba, a matarsa ta ce masa wai ta yi mafarkin wuta ta kama a ɗakinta, ya ce mata wai wani babba a danginsu zai mutu. Kun ga kar a je a maimaita irin wannan ne. Shi wuta in ta kama, in ta ƙona wani abu asara za a yi, in kuma bata ƙona komai ba kawai labarin wutan ne, to yana ba da bayanin ko labari mai na damuwa ko matsala ko kuma dai magana mara daɗi da za ta samu mutum. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.